Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyihil Mustafa. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na Gidan Aminci. Idan ba ku manta ba, kuma idan kuna biye da mu, kafin mu tafi wannan ɗan gajeren hutu muna bayani ne akan siffofi na matan aljanna, wato hurun ain kenan. To yana daga cikin siffofin waɗannan mata cewa mata ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsabtace su kuma ya tsare su, ya ɗauke musu dukkan waɗansu abubuwa waɗanda yake na naƙasu ne ko kuma waɗansu abubuwa ne na ƙazanta wanda ƙila yakan faru da waɗansu mata, ko in ce da mata a gidan duniyan nan da muke ciki. Allah Maɗaukakin Sarki daga cikin baiwa da yi wa waɗannan mata ya sanya su mata ne tsarkakakku daga dukkan wani abu na tawaya. Mu duba faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da yake ba da labari akan 'yan aljanna cewa a yi musu bushara da aljanna waɗanda yake ƙoramu da kogi kashi-kashi yana gudana ƙarƙashinta, sai yake cewa walahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. 'Yan aljanna a cikin aljanna suna da mata masu tsarki, kuma 'yan aljanna za su dawwama a cikin aljannan nan har abada. Mata masu tsarki, malaman tafsiri suke cewa sun tsarkaka daga dukkan abin da ya shafi jini na al'ada, sun tsarkaka daga abin da ya shafi kaki, ba su yin shi, sun tsarkaka daga abin da ya shafi wata zufawa da za ta dinga sa mace ta dinga wani ƙauri ko hamami, sannan sun tsarkaka daga abin da ya shafi yawu da tofe-tofen majina da sauran abubuwa irin waɗannan. Ba su yin bawali, sannan ba su yin abin da ya shafi bayan gida, kamar yadda sauran 'yan aljanna su kansu Allah Maɗaukakin Sarki yake siffanta su da cewa su ma ɗin la yabsuquna wala yamtakhituna wala yataghawwatuna, har zuwa ƙarshe da sauran dai hadisai da suka zuwa irin wannan ma'ana. Saboda haka mata na 'yan aljanna sun barranta kuma sun kuɓuta daga irin waɗannan abubuwa. Sannan a cikin Suratu Ali Imran a farko-farkonta, Allah Maɗaukakin Sarki yana kawo mana bayani, ya fara kawo irin abubuwa na ni'ima da mutane suke bugan ƙirji da su, suke tunƙaho da su, suke ganin cewa idan sun same su kamar sun haye a wannan rayuwa ta duniya, sun kai ƙarshe na abin da suke buri. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya gama wannan bayani, nan take kawai sai ya shafe ya ajiye waɗannan abubuwa a gefe wanda shine mutane suka fi kallo, sai ya kawo waɗansu abubuwa masu daraja. Amma yana da kyau mu ɗan shiga mu duba irin abubuwan da mutane suke kula da su, suke son su. Daga nan sai mu gane abin da Allah ya tanada, tun da shine mafi sanin komai, ya ce kuma shine mafi alkhairi, kenan ya fi ya kamata mutum ya dage a kan shi. Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana: zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Yake cewa dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa an ƙawatawa mutane san abubuwa na sha'awa, abubuwa da suke ƙayatarwa, suke faranta rai, abubuwa da mutane suke gogoriyo a kansu. Mutane suna son kaza da kaza. To Allah Maɗaukakin Sarki a rayuwar duniya ya ƙawata wa mutane irin waɗannan abubuwa na jin daɗi, na sha'awa daban-daban. Daga cikinsu akwai mata. A duniya ɗan adam yana son abin da ya shafi mace, a ce ya auri mace kyakkyawa wadda yake gani zai samu kwanciyar hankali tare da ita. Ɗan adam a ɗabi'a shi yana son abin da ya shafi wannan. In ya auri ɗaya ma sai ya ji cewa still yana buƙatan ya ƙara. Sannan ɗan adam yana son abin da ya shafi 'ya'ya, wanda yake abu ne da yake faranta mushi rai kuma yana ɗebe mushi kewa. Duk yadda ya je ɗauko wahala ko waɗansu ya yi wasu abubuwa na gwagwarmaya na rayuwa, yayin da ya dawo cikin gidan shi da iyalan shi ya ga 'ya'yan shi gabaki ɗaya, sai ya ji an ɗebe mai kewa, duk wani stress da waɗansu damuwa sai ya ji cewa kamar sun tafi sun rabu da shi. Sannan a ko'ina yake yana tunanin wannan ɗan nan ko.
Ko ya da yake da ita tana cikin zuciyar shi. Allah ya sanya wa ɗan adam wannan abun a ɗabi'an shi. Sannan Allah ya sanya wa ɗan adam san tara dukiya, ya ji cewa shi yana daga cikin waɗanda yake sun fita daban, sun ciri tuta a cikin tsara, ya samu mallakan irin abin da yake so na kuɗi nau'i-nau'i, in ma ya shafi zinare ne da azurfa, saboda abubuwa ne masu daraja, lalle yana so a ce yana da irin waɗannan abubuwan, a ce yana da kuɗi na takarda, sannan yana da ƙarafa na azurfa da zinare. Ɗan adam yana son wannan. Sannan ɗan adam yana son abin da ya shafi abin hawa a wannan duniya tamu, abin da ya shafi dawakai, har siyansu ake, ana tane da su, ana ɗaukar likitoci suna kula da su, ana ba su abinci mai kyau mai gina jiki, ana hawa saboda kwalliya ko a dinga abin da ya shafi tsere da rigegeniya, abin da ya shafi musabaka kenan, ko mu ce sibak na dawakai. Ɗan adam yana son abubuwa irin waɗannan. A wannan lokaci mu sanya abin da ya shafi motoci, kowace mota ta fito, in dai mutum yana da hali zai ji cewa shi sai ya je ya mallaki wannan mota, saboda menene? Haka kurin ya ji cewa yana cikin wannan mota ya samu nutsuwa. Duk da motocin abin da ake yi da su ɗaya ne, akwai motar da za ka hauta ta biya maka buƙata kuma ta kai ka inda kake so, amma haka kurin da zarar wani nau'i ya fito sai ya ji cewa ina a ajiye waccan a kawo sabuwa. Ɗan adam yana son abin da ya shafi abin hawa, ma'ana ababen hawa wanda yake suna da alamomi, suna da wani irin siffa na musamman. Ɗan adam yana son su. A yanzu sai a ce ai mota model kaza, model 2015, 2014, kila 2002 ta wuce, 2012 ta wuce, yanzu kana buƙatar wadda ta fito a yanzu ne, kana ƙoƙarin bibiyan intanet menene sabon bayani. Haka rayuwar ɗan adam take, an sanya mushi irin waɗannan a rayuwar shi a cikin duniya, a ɗabi'ar shi. Sannan daga cikin abubuwa da ɗan adam yake so akwai abin da ya shafi wato shuka, a ce gashi ya samu yadda zai yi noma, in ma ba shi zai noma ba ya kasance wai zai mori abin da yake shukakke irin su bishiyoyi da sauransu, a ce ya je gadin, ya je gurare na hadika, gurare da ake zama a shakata. Ɗan adam yana son irin waɗannan abubuwa, a ce gashi yana kai komo a ciki ko kuma yana nomawa yana samun alkhairai daga irin waɗannan abubuwa. Allah Maɗaukakin sarki da ya ambaci waɗannan abubuwa, mu a rayuwarmu a irin namu tunanin, a irin hankalinmu na ɗan adam, tabbas abu ne wanda yake masu daraja. Kusan waɗannan abubuwa da aka harhaɗa cikin ayan nan, idan mutum ya same su a wadace, a sifa mai gauni mai gwaɓi, ai shi ya riga ya gama hayewa, ya samu abin da yake gani yana nema a wannan rayuwa ta duniya. To amma Allah Maɗaukakin sarki yadda za mu gane cewa wannan abubuwa ba komai ba ne, sai yake cewa zalika mata'ul hayati duniya, wannan jin daɗi ne kawai na rayuwar duniya, wallahu indahu husnul ma'ab. Allah Maɗaukakin sarki dukkan wani sakamako mai kyau a gurin shi yake. Sai Allah ya zo ya fara bamu labarin abin da yake shine mafi daraja, mafi alkhairi, wanda a cikin shi akwai abin da muke bayani akan shi na matan gidan aljanna. Tunda dai za a ce matan gidan aljanna suna daga cikin abubuwan da sun fi waɗannan manya-manyan abubuwa da muka ambata, ashe kenan waɗannan matan babu wanda ya isa ya san ƙadarinsu, ya san irin ƙimansu, ya san irin darajarsu da kuma kyansu da alkhairan da ake samu tare da su in ban da Allah Maɗaukakin sarki ɗin da ya halicce su. Babban abu kuma babbar hanya ita ce mutum ya bi Allah tsammanin zai samu dace da su a gidan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qul a'unabbiukum bi khairin min dhalikum lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa bana ba ku labari ba ga abin da ya fi waɗancan alkhairi. Sai yake cewa waɗanda suka ji tsoron Allah suka yi taƙawa a gidan duniya suka bi Allah sau da ƙafa suna da aljanna ba ɗaya ba da yawa aljannan nan waɗanda yake ƙoramu da koguna daban-daban suna gudana a ƙarƙashinta. Bayan haka kuma suna da mataye na cikin gidan aljanna tsarkakakku masu tsarki waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da su daga irin waɗansu siffofi da matan gidan duniya suka siffanta da shi, wanda Allah ya halicce su akan haka. Waɗannan mata su ne mata na hurun ain, wanda Allah ya ambace su a matsayin makwafi, a matsayin substitute, a matsayin abin da ma ya fi wancan, wanda ya kamata in mutum zai nemi wancan to ya bi Allah a cikin neman shi, Ya bi hanya ta halal, sannan kuma ya sanya tsoron Allah a ciki, babu laifi ya amfana su a rayuwar duniya. Saboda haka waɗannan mata na gidan aljanna sun fi waɗancan abubuwa alkhairi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wa azwajun mutahharatun, sannan kuma wa ridwanun min Allah, sannan kuma yarda da Allah Maɗaukakin sarki zai yi da 'yan aljanna cikin aljanna, shi ma ɗin ya fi waɗancan abubuwa, kuma ya fi dukkan waɗansu abubuwa ma na cikin aljanna, kamar yadda bayani zai zo daga baya akan yarda Allah da zai yi wa bayan shi muminai a cikin gidan aljanna. To kafin mu ci gaba da karanta hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi hurun in da irin tanaji da tagomashi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa bayan shi na ƙwarai a cikin aljanna, zan so na ɗan yi tsokaci akan wata gaba muhimmiya. 'Yan uwa, wasu daga cikin malamai sukan yi bayani akan cewa matan hurun in ɗinan da ake faɗi, wato su ne matan muminai na duniya kenan. Su ne idan an tafi can aljanna aka haɗe gabaki ɗaya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya mai da su irin waɗannan siffofi, ma'ana su ne hurun in a taƙaice, a ra'ayin irin waɗannan malamai da suka yi bayani. To a ƙashin gaskiya kuma magana mafi inganci shine wato hurun in dai wata irin halitta ce mata Allah Maɗaukakin sarki ya tanada na musamman domin bayan shi na ƙwarai a cikin aljanna. Da Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna ansha'na hunna insha'a faja'alna hunna abkara, har zuwa ƙarshen ayar. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya ƙirƙiri halitta na hurun in, wasu wato bayan shi ne da ya tattale su kuma ya ƙirƙire su a cikin aljanna domin bayan shi da suka bi shi da biyayya sau da ƙafa da taƙawa a gidan duniya. Kuma wannan ba wai yana rage daraja na matan wato su mumine ba ne na duniya. Su kansu duk macen da ta yi aiki na ƙwarai, suka bi mazajensu yadda ya kamata, suka yi da'a ga Allah, ai za su haɗu da mazajensu a gidan aljanna, kuma suna daga cikin matayen mazajensu ɗin na 'yan aljanna, sannan kuma suna da daraja mai girma a cikin matan wato shi wannan bawan Allah da za su haɗu da shi matsayin mijinsu a cikin gidan aljanna. Sannan kuma a gefe ɗaya yana da waɗannan mata na hurun in. Sannan su kansu matan idan sun haɗu da mazajensu a can gidan aljanna, ai Allah Maɗaukakin sarki su kansu zai tsarkake su ne. Babu abin da ya shafi datti da wahalhalu da wasu abubuwa da suke faruwa da mata a duniya wanda yake na naƙasu ne na yanayin halittar ɗan adam. A can gidan aljanna su kansu za su zama wato mutane ne da Allah ya tsabtace su, ya ba su dukkan wani abu wanda yake abubuwa na duniya na zagawa da gajiya da datti zai kasance ya rabu tattare da su. Za su zama a mafi kyawun sura wanda yake duk wanda ya gansu zai yaba da su, su kansu a matsayin su na yan aljanna sakamakon aikin da suka yi domin Allah Maɗaukakin sarki. To hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari. Ma'aiki yana mana bayani akan wata ayari ta 'yan aljanna da za su zo a sura ma'ana ta albadir, wata kenan, a yayin da ya raba ya kai kaman irin 13, 14, 15. A lokacin ya fi kyau, ya fi haske, wanda yake a irin wannan sifa ne wasu ayari za a zo a shigar da su aljanna. Bayan su akwai irin waɗanda za a shigar da su a yanayin haske na tauraro, sannan kuma akwai waɗanda ba su kai wannan hasken ba, gwargwadon irin aikin da mutum ya yi za a ba shi irin darajar shi. Wannan hadisi da yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim, mazo sallallahu alaihi yake cewa awwalu zumratin talijul jannata suratuhum ala suratil qamari lailatal badr. Farkon ayari da za su shiga aljanna ranar gobe kiyama za su zo ne a siffa ta wato wata a yayin da ya kai rabi, ya kai kaman badir lokacin da ya fi haske. Sannan kuma daga cikin siffar su manzo yake cewa la yabsuquna wala yamtakhituna, sannan kuma wala yataghawwatun. Yan aljannan nan zai kasance ba su yin kaki, sannan kuma menene, ba su fitar da abin da ya shafi ƙazanta daga hanci, ko da ba da gangan ba ne ake a duniya, larura ne kila mutum ya yi mura ko waɗansu abubuwa na gajiya na ɗan adam ya same shi, ya kasance yana fitar da waɗansu abubuwa wanda yake kila ba haka ya so ba, abubuwa wanda shi kan shi kila baya so saboda abin kyama ne da sauransu. To a cikin aljanna Allah manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa 'yan aljanna ba su samun haka, sannan ba su kewayawa bayan gida. A cikin aljanna babu kewaya bayan gida. Wata riwayar ma ta zo ba su kewayawa abin da ya shafi wato ɗahara Da dai sauransu abin da ya shafi bawali, 'yan aljanna ba su ɗauke da wannan, ba su tofar da miyo, dukkan wani abu na gajiyawa na wato na ƙasu babu shi a cikin aljanna, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin irin tagomashi da lada da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su da siffansu da Allah ya ba su su 'yan aljanna cikin aljanna, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa aniyatuhum fiha adh-dhahab, abin da suke amfani da shi na kwano cin abinci da abubuwan sha zinare ne. Mun san irin daraja ta zinare a yanzu, gwargwadon gram ɗaya, ɓalli ɗaya, wanda ƙila yana kaiwa 8,000 ko sama da haka kuɗinmu na Najeriya, wanda yake a ce kana da abin da ya kai zobe na zinare ko ɗan kunne ko kina da sarƙa, kuɗi ne mai yawa, ba kowa ke da shi ba. Amma cikin aljanna Allah yake cewa abin da 'yan aljanna za su dinga shan ruwa da shi ko suna cin abinci da shi na zinare ne. Sannan kuma amshatuhum min adh-dhahabi wal fidda, abin da suke tsefa kai da shi 'yan aljanna na daga kombi kenan, wato daga azurfa ne da zinare. Shi ma wannan yana ƙara nuna mana cewa gidan aljanna gida ne da ke ɗauke da ni'ima, gida ne da ke ɗauke da duk abin da mutum yake buƙata da yake faranta mushi rai, komai darajar shi komai tsadan shi a duniya yadda yake tunani kila ba zai taɓa amfani da shi ba, to a cikin aljanna yana da shi ko da talaka ne, inda ya bi Allah sau da kafa duniya, waɗannan abubuwa na zinare na azurfa masu darajar gaske irin ma na aljanna yana nan tattare da su, kuma zai amfana da su don Allah ya tanada mushi a cikin gidan shi, gidan aminci, gidan aljanna. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa majamiruhumul aluwa, banda abin da ya shafi zinare da abin da ya gabata a farkon hadisin, akwai abin da ya shafi kuma turare. Yan uwa, turare yana da matuƙar kima, yana da matsayi a rayuwar mu ta yau da kullum. Da dama in aka ce ana zaune a guri ko ana cikin gida, ana buƙata a zo a ce an turara guri, an dan samu garwashi ko wani dan kwano na musamman a sanya turare mai kanshi don a gyara wannan gurin ya kasance yana ba da kanshi mai daɗi. To abubuwa ne da muke buƙatar su a wannan duniya tamu, sai kasance Allah ya mana tanadi irin wannan, amma kuma wanda yake ya fi shi ba mu san yadda yake ba. Sai ya kira wani wato itace mai daraja da ake ƙona shi a matsayin turare a wannan duniya, yake ce mana akwai mai irin wannan sunan a cikin aljanna wanda yake ba irin na duniya ba ne. Wannan itace na turare sunan shi al'aluwa. Malamai masu sharhin hadisi suke cewa irin wannan itace na turare ai yawanci an fi samun shi ma a ƙasar Indiya, kuma yana da daraja, yana da kima, yana da tsada. A cikin aljanna Allah Maɗaukakin sarki yake cewa akwai wato itace na bahur wanda ake kiran shi al'aluwa, wanda 'yan aljanna zai kasance shi ne za su dinga amfani da shi saboda turara guri da sa guri ya yi ƙanshi, ya yi ni'ima, bayan irin ƙanshin da ke tattare da su a jikinsu a kodayaushe. Don a wannan hadisi mun zo sallallahu sallam kuma yake cewa wa rashuhumul misk, 'yan aljanna bayan ƙanshi da ke tattare da wannan abun da suke samu daga al'aluwa wannan itacen, yake cewa su kansu 'yan aljanna dukkan wani feshi da jikinsu zai yi, sawa'un kila saboda abinci ne da suka ci na ni'ima daga cikin aljanna da abubuwa na more rayuwa da suka sha a cikin aljanna, to dama can ba su biyan buƙata. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ta cin abinci, suna morewa, naman tsuntsaye, naman shanu da sauransu a cikin aljanna, to ina abincin zai je? Sai yake cewa ai abincin nan da suke ci yakan zama wato da sun yi numfashi, irin lokacin da suka ci abinci suka wadatu suka ƙoshi, to numfashin nan kawai shine zai zama abincin da suke ci, sai ta ba da ƙanshi. To haka kuma abin da yake fita daga jikinsu na feshi kamar turare shine abincin nan da suke ci, shine zai zama yana haka yana ba da ƙanshi a jikinsu, sannan kuma yana ƙara ƙansasa cikin aljanna ɗin, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan ƙari akan haka, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa 'yan aljanna likulli rajulin minhum zaujatani, kowanne daga cikinsu yana da wasu irin mata guda biyu, matan hurun in kenan a cikin aljanna, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mata guda biyu yaya siffansu yake? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa yara wato mukha sauqihima min wara'il lahmi min alhusni. Dan aljanna waɗannan mata saboda tsabar kyansu, a baya mun ji yadda aka siffanta musu idanuwansu yadda yake fari kal, gurin bakin yana baki wuluk, sannan ga kyawun jiki, ga tsafta, babu abin da ya shafi ƙazanta, Babu abin da ya shafi larura irin na mata, babu abin da ya shafi kaki da ido a ce ya canja saboda hayaki da dai sauransu, ko gashi ya cinye. Mata ne cikakkun mata. Sannan daga cikin siffan su ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗan aljanna yakan ga ɓargo da ke cikin ƙafar matar shi ta aljanna saboda tsabar wato yadda take da kyau da kuma yadda fatarta Allah ya halicci fatarta da kyau, sai ya kasance wato ƙashi da wasu abubuwa ba za su hana shi ganin ɓargon da ke cikin jikinta ba. Wannan halittan Allah ce, kuma mun yi imani don maganan Allah gaskiya ne. Ƙaramin misali a nan shine a gidan duniyan nan mukan duba mutane wani lokaci sai ku ga mutum fari fat kila, sai a ce wane kamar za a taɓa shi jini ya fito daga jikin shi. Wannan ƙaramar ishara ce wadda ke nuna mana cewa dukkan komai gurin Allah mai yiwuwa ne. Saboda haka matan aljanna haka suke, yayin da mijinsu yake kallon su zai ga kaman yana ganin ɓargo ne, kaman yana ganin ɓargo na wanda yake cikin ƙafarsu saboda tsabar kyansu da irin halitta da Allah ya musu. Muna fatan Allah ya sa muna da rabo cikin irin wannan ni'ima mai girma ta hurun in da shi ɗin ya tattala ga bayan shi a cikin gidan aljanna. Sana ko wani hadisi ingantacce wanda Imamul Bukhari ya rawaice shi, ma'aiki sallallahu sallam yake siffanta mana hurun in da irin girman darajarsu da irin halittarsu. Yake cewa law anna imra'atan min ahli aljannati ittala'at ala ahli al-ardi la adaa'at ma bainahuma wala mala'at bihi rihan wala nasifuha ala ra'siha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Maki sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za a ce mace ɗaya daga cikin mata na aljanna, hurun in kenan, ta ɗan leƙo duniya kawai. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa da leƙo wannan da za ta yi ta ɗan ƙyallaro kanta kawai, da wannan abun nata fuskanta da yanayin halitta da Allah ya mata sai ya haskaka duniya da sama da ƙasa, sai ya haskaka shi gabaki ɗaya saboda tsabar kyawu da halitta da Allah ya mata ƙwaya ɗaya kawai. Sannan kuma sakamakon wannan leƙowa da ta yi, da duk abin da yake duniya ko a ina kake sai ka ji ƙanshi da take ɗauke da shi. Subhanallah, wannan halitta Allah kaɗai ya san yadda take, kuma lallai ya kamata mutum ya dage ya ga cewa shi ma in Allah ya so ya yarda ya samu rabo cikin wannan. Mu dage da addu'a Allah ya sauƙaƙe mana ayyuka da za mu kai ga irin wannan dace mai girman gaske. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wato ɗan kwalinta kawai ko mayafinta wanda za ta leƙo da shi ko wanda take amfani da shi a cikin aljanna ya fi duniya da abin da yake cikin shi alkhairi. Ya jama'a, wannan abin da kawai take sawa a kanta a matsayin ɗan kwali ko mayafi kenan, to ina ga kayayyaki da za ta sa, ina ga warwaro da za ta sa a hannunta, ina ga 'yan kunnaye da waɗansu abubuwa wanda yake Allah ya tanade su a cikin aljanna, wanda yake kaya ne na kwalliya, na ado, na alatu, wanda yake za ta yi amfani da su a cikin aljanna. Allah kaɗai ya sani. Idan har ɗan kwali ya zama na haka, to saura kuma ya kenan? Sanin gaibu sai Allah. Amma ko babu komai mutum ya san cewa abin da yake can kuma da ba ambata ba an ɗan gutsura mana ya fi haka yawa, saboda a har kullum Allah Maɗaukakin sarki dama cewa ya yi a'adattu li'ibadi as-salihina ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Na tanada wa bayina na ƙwarai a cikin aljanna abin da ido bai taba gani ba, sannan kunne bai taba ji ba, sannan zuciyar mutum bai taba tunani akan shi ba. Muna fatan Allah ya ba mu dace. Sannan wani abu da ke nuna irin daraja, musamman mu duba mu dan koma baya ga hadisin da muka karanta cewa wanda yake cikin Bukhari da Muslim, cewa za a bai wa ɗan aljanna mata guda biyu na hurun in. Mu sani ba wai iyakacinsu kenan ba fa, malamai suke cewa guda biyun nan da aka faɗi shine wato haddi mafi ƙasa, shine ƙaranci da ɗan aljanna zai iya samu gwargwadon aikin shi. Kenan wanda ya yi aiki da yawa darajar shi tafi haka zai iya samun sama da haka har wajen guda 70 ma kila ko 70 da wani abu, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tanada mushi kuma gwargwadon irin daraja da kuma irin aikin da ya yi. Abin da ke nuna mana cewa abin mataki-mataki ne, akwai hadisi da ya zo a cikin Sunanu Ibn Majah da Tirmizi da Musnad na Imamu Ahmad, sannan kuma hadisin ingantacce ne. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana mana bayani akan daraja Da shahidi wanda aka kashe shi a tafarkin ɗaukar kalmar Allah yake samu a ranar gobe kiyama. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa lishahidi inda Allahi sittu khisal. Shahidi a gurin Allah Maɗaukakin sarki yana da waɗansu wato darajoji ko kuma wasu irin baiwa da sakamako manya da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada mushi guda shida. Na farko, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaghfiru lahu fi awwali duf'atin min damihi. A jinin shi na farko da zai daga lokacin da ake kashe shi a fagen daga, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mushi. Sannan kuma abu na biyu, Allah Maɗaukakin sarki menene? Yara maq'adahu fil janna. Wannan shahidi zai ga masaukin shi, ɗakin shi inda Allah ya tanada mushi a cikin aljanna. Abu na biyu kenan da shahidi zai samu. Sannan kuma abu na uku da shahidi zai samu a ranar gobe kiyama, ko kuma daga cikin sakamakon shi na aiki da ya yi mai kyau, aiki mai girma, shine yujaru min azabil qabr. Za a tsare shi daga azabar kabari. Kabari, yan uwa, in ma ya zama rawdatun min riyadil janna ko hufratun min hufarin nar, ko dausayi daga cikin dausayin aljanna ko kuma rami daga ramukan wuta. To shi wanda ya shahada, Allah yana tsare shi daga azabar kabari. Sannan abu na uku, wa ya'manu min alfaza'il akbar. Allah zai tsare shi daga wannan firgici mai girman gaske a yayin tashin kiyama, wanda yake akwai wannan abin yana nan tafe, kowa zai firgita. Saboda haka shahidi lokacin da za a yi busan nan zai kasance cikin nutsuwa. Sannan abu na uku, wa yudha'u ala ra'sihi tajul waqar. Za a sanya mushi wani kambu a ranar gobe kiyama na nutsuwa, wanda yake al-yaqutatu minha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Yaqutu wannan wani dutse ne mai daraja wadda a duniya ana amfani da shi, to amma a aljanna akwai yaqutu wanda ya fi ƙarfin na duniya. Na duniya yanzu in kana neman shi ya kake kashe kuɗi, ba kowa ke da shi ba. To yaqutu kawai da ke kan kambu na shahidin nan ya fi duniya da abin da yake cikin ta kakaf, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma menene abu na gaba? Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa yuzawwaju 72 zawjatan min al-hur al-ain. Sannan za a aura mushi 72 daga cikin matan aljanna na hurun ain a ranar gobe kiyama. Wannan ke nuna mana irin daraja da shahidi zai samu. Kun ga ya samu adadi da ya wuce biyu, ya kai 72. To haka Allah yake ba da sakamako ga irin girma na aiki da mutum ya yi. Saboda haka yan uwa, yana da kyau mu dage da ayyuka domin samun sakamako mai yawa a ranar gobe kiyama. Dan akwai nadama iri-iri ce. Wa anzirhum yawmal hasra. Allah ce a yi wa mutane gargaɗi akan rana da za a yi nadama. Dan aljanna zai ɗan yi nadama cewa da ya ƙara da darajar shi tafi haka. Dan wuta kuma zai yi nadaman cewa da ya aiki na ƙwarai da ya shiga aljanna. Sannan a ƙarshe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa yashfa'u fi 70 min aqribaihi. Sannan shahidi zai yi ceto, tunda Allah madaukakin sarki yakan ba da ceto bayan an yi ceto mai girma wadda ta keɓanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shahidi shi ma za a ba shi dama ya ceci wasu daga cikin wato iyalan gidan shi da 'yan uwan shi. To a nan yana da kyau in yi tunatarwa musamman akan abin da ya shafi jihadi da shahada. Lallai shahada da kuma jihadi abu ne mai darajar gaske a cikin wannan addini namu na musulunci. Duk wanda ma ya mutu bai taba tunanin jihadi ba, ko kuma zuciyar shi ba taba kawo mishi wannan ba, kuma bai yi jihadin ba, to zai iya mutuwa da wani yanki na munafunci. To amma akwai buƙatar 'yan uwa matasa ɗalibai mu yi ƙoƙari mu kusanci 'yan uwa masoyanmu malamai domin su karantar da mu jihadi na shari'a, wanda shine mutum zai iya samun daraja mai girma gurin Allah Maɗaukakin sarki. A yanzu an karkatar da abin da ya shafi jihadi, abubuwa da dama suna faruwa kuma ana kiransu da sunan jihadi. To yana da kyau mu san sharuɗa da dokoki da ƙa'idoji da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada kafin ya kasance an samu jihadi ingantacce wanda Allah Maɗaukakin sarki ɗin yake so. Suna nan da yawa. Malamai idan muka kusance su muka dinga karatu za su fahimtar da mu yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da jihadin shi, da yadda ya wa'azozi, da yadda ya yaɗa ilimi na ƙoƙarin mutane su fahimci addinin Allah kafin ya kasance an je an yi jihadi. Saboda haka yana da kyau Mu sani cewa dan mun ji abu yana da daraja, yana da girma, ba wai haka kurin za mu je mu fada ba, ba mu san irin dokoki da sharuɗa da ke ciki ba. Duk abin da za mu ya kasance muna da jagoranci na koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ayoyin Alkur'ani don mu sanya wannan abun yake, saboda mu samu lada gurin Allah, lada mai girma, amma ba yadda zuciyarmu kila take raya mana ba. Ina fatan Allah ya ba mu dace a cikin wannan darasi da muka yi. Wannan taƙaice, ya 'yan uwa, shine cikamakon bayani akan abin da ya shafi mata na hurun in da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanade su a cikin gidan aljanna domin su zama sakamako ga bayan shi da suka yi biyayya gare shi. Ina fatan Allah ya samu dace. Ana nuna mun cewa lokaci yayi. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Muna ƙara godiya da jinjina ga wannan gidan TV da suke yaɗa irin waɗannan shirye-shirye na addini masu ilmantarwa da faɗakarwa. Allah saka ma Wisal Hausa TV da masu tsayuwa a kanta da alkhairi. A madadin ni da na jagoranci wannan shiri da 'yan uwa da suke kan na'urori, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai lokaci na gaba za mu zo mu dora daga inda muka tsaya.